Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. A episode 28 mun tsaya ne inda Ibtisam suka shiga ofis ɗin Dr. Jibril ita da Kubra a lokacin da ya ce da Kubra za ta iya tafiya. Dr. Jibril ya faɗi cewa, "Menene sunanki?" A take Ibtisam ta ba shi ansa ta ce, "Amina, but ana ce min Ibtisam." Ya ce, "Ok," tare da faɗin, "Me yasa kika fita a lecture ranar da zan ba da test? Ko mark ɗin ne ba kya so?" Da sauri ta ce, "A'a." Ya ce, "So tell me why kika fita?" Ta ce, "Saboda ban san abin da zan rubuta ba sai ya sa na fita. Ranar shine farkon shiga na lecture." Ya ce, "Amma an daɗe ana lecture ɗin, me yasa baki fara attending ba sai ranar?" Ta ce, "Akwai problem ɗin da yasa ban fara attending da wuri ba, sai daga baya aka yarda in zo." Ya ce, "Which problem?" Shiru tai tana ɗan nazari, can ta ce, "Sir, is family issue." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Oh okay, sorry for asking you. So yanzu kin yi missing 20 mark kenan, right?" Ibtisam ta ce, "Please ka yi haƙuri ka bani in yi, tun da ranar na fara attending kuma ko na rubuta I will fail. That is the reason da yasa na ga gwara kar in rubuta ɗin." Idon Dr. Jibril na kanta yana kallon yadda take magana, ba kaman da ba da take kaman a tsorace, yanzu ta ɗan saki jiki. Ya ce, "Ok, zan baki test but not now, ki zo gobe by 5 p.m. sai in baki." Da sauri ta ɗago ta saki murmushi da yake ƙara mata kyau tare da faɗin, "Na gode, sir." Ya ce, "Kar ki damu, you can go." Tashi ta yi cikin murna ta fita. Dr. Jibril da ido ya bi ta yana murmushi, ko da Iftisam ta fita ta ga Kubra tsaye tana jiranta. Bayan ta fito, Kubra ta kura mata ido tun daga sama har ƙasa. Iftisam ta ce, "Lafiya irin wannan kallo?" Kubra ta ce, "Ina son in san ko ya miki wani abu ne, sai yasa nake kallon ki in ga ina ya taɓa." Iftisam ta ce, "A'uzu billahi, wallahi kin yi mishi sharri domin ba haka yake ba, kuma ko maganan banza bai yi min ba. In fact ma magana ya yi min akan me yasa da ya ce zai ba da test na fita. Shine na faɗa mishi dalili, har ya ce zai ban test ɗin in yi. Ni ba ma yanda nake tunanin ana faɗa a kan shi na yi ba. Mutum ne mai sauƙin kai a yanda na lura. Raini ne kawai baya so. Sannan yana kama kanshi ne da shaiɗanun student masu kai ma lecturer tallan kansu." Kubra ta ce, "Uhum, Iftisam kenan, daga haɗuwa da shi yau yau har kin fara ba da shaida a kan shi?" Iftisam ta ce, "Ba haka ba ne Kubra, ina son ki gane wani abu, ko da yanzu kika haɗu da mutum, in dai kuka zauna kuka yi maganar minti 5 za ki ɗan iya fahimtar waye mutum da kuma irin abun da mutane ke faɗa a kan shi." Kubra ta ce, "To, ba girin-girin ba dai, Allah ya sa dai kar nan gaba in ji kina tsine mai, kina faɗin ashe haka yake." Iftisam ta ce, "Insha Allah ba zai yi ba abin da za a ce turba, domin ko da yana aikata wani mummunan abu yana yi a ɓoye, to Allah zai iya shiryar shi tunda a ɓoye yake yi. Amma wanda yake yi a fili shi kam sai dai a ce Allah ya kyauta. Mutum ya dinga abu baya tsoron kowa, ba ƙi uban kowa ya gani ba. Kin ga wannan ya yi nisa baya fatan shiriya, kuma shaidan duniya ita ce ta ƙiyama. Daga ranar da mutum ya mutu za a turo mala'iku su zo su ji abin da mutane ke faɗa a kanka. Idan mutane na faɗin o an rage mugun iri ka bani, in ko aka samu ana yabonka ana faɗin mutumin kirki, ko da kana aikata saɓo a ɓoye babu wanda ya sani sai Allah, to Allah zai yafe ma mutum tunda wannan tsakanin Allah da bawa ne, kuma sirrin da Allah ya rufe babu mai tona shi." Kubra ta ce, "Allahu Akbar, ashe Iftisam ɗin malama ce." Iftisam ta yi murmushi tare da faɗin, "Ɗaliba dai, muna koya ne." Tafiya suka yi daga wajen inda suka nufi ɗakin su Iftisam, suka iske Aisha na zaune tana waya. Ita dai Iftisam zama ta yi tana jiran gobe ta yi ta je Dr. Jibril ya bata task ɗin. Ɗauko littafi ta yi ta fara karatu. Bayan Aisha ta gama wayar ta kalli Kubra ta ce, "Ya kuka kaya da shi?"
Kubra ta ce, "Kora na yayi da muka shiga." Aisha ta ce, "Ita ɗaya kika bari? Me ya mata?" Ibtisam da ke karatu ta ce, "Babu komi," tare da bata labarin abin da ya faru. Aisha ta ce, "Ko dai yana miki wayau ne, nan gaba ya fito da maitar shi, dan na ga nashi abin kamar da salo yake yi." Ibtisam ta ce, "Wai me yasa kuke mishi mummunan zato ne? Dan Allah ku daina, wallahi babu kyau. Tunda bai ce komai ba, ku bar mishi mummunan zato, ku dinga kyautata zatonku a kan shi." Aisha ta ce, "Lallai Ibtisam ke yarinya ce, baki san me duniya ke ciki ba. Kin ganni nan babu irin iskancin da ban sani ba. Sannan babu wani salo ɗa namiji zai kawo in kasa gane inda ya dosa. Kuma wallahi za ki ce ni Aisha na faɗa miki, wata rana sai ya fito miki da manufar shi. Mutumin da baya wasa, baya sakar ma kowa, in baka yi text ɗin shi ba ko kai waye ka yi missing kenan. Amma ke har ya ce ki je ofis ɗin shi sannan ya yarda zai miki. Akwai wata a ƙasa." Ibtisam cikin ranta ta ce, "Wai me yasa mutanen da suke aikata saɓo suke ganin kamar kowa ma haka yake? Lallai maganar da malamin su ya taɓa faɗa musu gashi yau ta tabbata. In mutum yana abu sai ya ga kamar kowa ma irinsa ne, sai ya ga kamar kowa ma yana irin abun da yake yi. Mutumin kirki shine wanda yake ganin kowa kamar na kirki ne, na banza yana ganin kowa na banza ne." Amma a fili sai ta ce, "Ni dai bai yi min kama da mutumin banza ba." Kubra ta ce, "Ba za ki gane ba, gaba muke miki tunani kuma za ki ce mun faɗa." Tashi Kubra ta yi tana faɗin, "Bari in je in dawo," tare da kallon Aisha tana faɗin, "An jima 8 akwai birthday ɗin Fatin ɗakinmu, ta faɗa miki kuwa?" Aisha ta ce, "Eh, ta faɗa min, zan zo." Kubra ta ce, "Ok," tare da kallon Ibtisam ta ce, "Ke ma ina inviting ɗinki." Tana faɗin haka ta fita. Aisha ta kalli Ibtisam ta ce, "Ina fatan za ki je ko?" Ibtisam ta ce, "Kai, anya kuwa?" Aisha ta ce, "A cikin school ne, ba wani waje ba." Ibtisam ta ce, "Ok, tunda cikin school ne zan zo ni da Zara." Aisha ta ce, "Ok, sai mu je tare gaba ɗaya." Ko da Zara ta dawo, Ibtisam ta ce su shirya za su je birthday ɗin wata cikin school ɗin za a yi. Zara ta ce, "Ok, amma fa ni bana son shiga irin wannan abin." Ibtisam ta ce, "Ni fa da farko na ce ba za ni ba, sai da aka ce a school za a yi." Zara ta ce, "Ok." Ibtisam da Zara sun shirya duka cikin dogayen riga. Ita Zara doguwar rigar atamfa ta sa, ita kam Ibtisam jallabiya. Sun yi kyau sosai duk da ba makeup suka yi ba. Sai dai ita Zara ta shafa powder. Bayan sun gama shiri suka zauna jiran Aisha don tare za su, don ita Ibtisam ba sanin ɗakin su Kubra ɗin ta yi ba. Aisha ta ce, "Shigo cikin riga da wando." Kai ta yi shigan nan tare da faɗin, "Ku mu je, na tsaya amsan abu ne." Fita suka yi har bakin gate, Aisha ta tsaida mota suka shiga. Ibtisam ta ce, "Kun ce cikin makaranta?" Aisha ta ce, "Eh, amma a cikin gidan wanda suka kama ɗakin waje za a yi." Ibtisam ba ta ƙara cewa komai ba har motar da suka shiga Aisha ta ce ta tsaya a nan. Fita suka yi, Aisha ta biya kuɗin suka shiga wani gida inda ɗakuna ne kala-kala, aƙalla ya kai 30. Daga ganin dai gidan ɗakin ɗalibai ne. Ba ka jin ƙaran komai sai na kiɗa da ihun mata ana rawa. Kowacce ta tsuke cikin shiga mara kyau. Ibtisam da Zara kallon juna suka yi. Samun waje suka yi suka zauna inda suke kallon irin rawan da suke yi. Gaba ɗaya babu maza sai mata. Ibtisam tana cikin wannan tunanin sai ga maza sun fara shigowa kamar ana turo su, kuma duk ɗalibai ne mazan student. Nan wajen ya ƙara kacamewa da ihu inda maza da mata suka fara rawa cikin rashin kamun kai da fitsara. Suna rawan a manne da jikin junansu ba sa ko jin kunya. Yayin da wasu ke zaune a gefe suna shan shisha, wasu kuma suna shan codeine, kuma duka student, abun dai babu kyan gani. Zara ta katse ma Ibtisam tunani tare da faɗin, "Jiba birthday ɗin babu ko tsari, wannan ai ba birthday ba ne, ni ko cake ban gani ba." Ibtisam ta ce, "Uhum, kawai dai sun haɗa party su yi rawa, ni tashi mu koma don ban son kallon wannan iskancin wallahi." Zara ta ce, "A'a, mu tsaya, kin ga dare yayi, sai mu fita mu da yawa. Mu zauna a nan Iyakacin mu kallo. Ibtisam ta ce, "Allah ya kyauta." Zara ta amsa da amin. Haka suka zauna suna ta kallo, ashe an yi cake an ajiye ne a ciki. Lokaci ɗaya aka ɗauko birthday girl ta yanka, nan suka saki ihu ana tafi. Su Ibtisam na nan zaune sai ga Kubra ta zo ta ce, "Nan kuka zauna? Ku zo ku yi rawa mana." Su Ibtisam na nan zaune sai ga Kubra ta ce, "Ba za ku yi rawa ba?" Kubra ta ce, "Haba, miye haka? Duka fa nan student ne, babu bare, please ku tashi mana." Janyo hannun Ibtisam ta yi wanda dole ya sa ta tashi, sannan ta janyo Zara ita ma tare da faɗin, "Mu je ku yi rawa." Ƙaran wayan Ibtisam ne ya sa ta janye hannunta daga na Kubra tana kallon wayar cikin tsoro, ganin sunan Ummi ne a cikin wayar tana kiranta. Gashi wajen ƙara ya yi yawa. Janyo Zara ta yi suka fita daga wajen, amma still ƙaran kiɗa har waje. Sai da suka yi nisa da wajen sannan Ibtisam ta tsaya. Zara ta ce, "Miye kike ta jana, lafiya?" Ibtisam ta ce, "Ummi ce ta kira ni, ban san me za ta ce min ba. Gashi wajen ƙaran kiɗa ya yi yawa, bari in kira ta in ji me za ta ce." Kiran Ummi ta yi, Ummi ta ɗauka tare da faɗin, "Ina aka shige aka ajiye wayar?" Ibtisam ta ce, "Ummi, wayar na silent ne tunda na fito daga lecture, ashe ban cire a silent ba." Ummi ta ce, "Ok, na yi magana da abbanki, gobe zai ba da wayar ta mota a kawo miki. Zai ba driver ɗin number ɗinki sai ki je ki amsa." Ta ce, "To Ummi," tare da faɗin, "Na gode Ummi." Ummi ta ce, "Akwai abin da kike buƙata?" Ta ce, "A'a Ummi, bana buƙatar komi, ina Granny?" Ummi ta ce, "Bari in kai mata." Ummi ta ba Granny waya. Ibtisam ta ce, "Granny, shine ko ki kira ni ba kya yi a wayarki?" Granny ta ce, "Yaushe zan kira ki yanzu? Kin zama 'yar jami'a, ke ma za ki fara fitsara irin na miskili, in kira a faɗa min ba daɗi." Ibtisam ta ce, "Granny, lallai kin ce wani abu, sharrin da za ki yi min kenan?" Granny ta tsuke baki tare da faɗin, "Ke yanzu kin fi son zama a wani gari ko? Za ki sa a ta miki kallon 'yar iska. Ni wannan abun kunyar har ina? Haba takwarata, ki dawo gida mana, in an yi bikin naku ke da Kabirun sai ki ci gaba a ɗakin ki. Kin ga babu wanda ya gani balle ya ce." Ibtisam ta ce, "Kai Granny, wai me yasa kike haka ne? Ni kin ga sai an jima." Granny ta ce, "Ai kya ce sai an jima tunda ba a son gaskiya. Zan kira Kabirun ai in ji dalilin da zai yarda ya ce ki je wani gari karatu, tunda shi bai da kishin kanshi." Ibtisam dariya ta saki tare da faɗin, "Kin ga Granny, sai an jima," tare da kashe wayar. Zara ita ma dariya ta yi tana faɗin, "Granny ba dama, hala mita take miki." Ibtisam ta ce, "Wallahi kuwa mitan na ƙi aure, kin san ita magananta kenan. Ta matsa in yi aure, an sa rana, amma duk da haka bata ƙyale ba. Ita wannan bokon ne dai bata so. Na rasa dalili, tsohuwa sai jaraba." Zara ta ce, "Ni kam wallahi abin da Granny take faɗi gaskiya ne. Ai kin zo jami'ar kin ga irin abin da ake yi a cikinta." Ibtisam ta ce, "Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai na Allah sosai, amma 'yan iskan ne suka yi ƙaurin suna." Zara ta ce, "Allah ya kyauta, kin ga mu wuce school kawai dan ba zan koma ba tunda mun fito." Mashin suka samu suka hau 2 in 1 domin sun daɗe suna jiran abun hawa ba su samu ba. Sai yanzu shine suka haye mashin ɗin guda ɗaya su biyu. Har cikin school ya kai su, inda suka sauka suka biya shi suka yi ɗakin su. Suna shiga kiran Kabir ne ya shigo wayar Ibtisam ta ce, "Wayyo Allah ya so ni." Washe gari kamar yadda Dr. Jibril ya ce ma Ibtisam haka ko aka yi. 5 daidai Ibtisam ta nufi ofis ɗin shi ta yi knocking, ya bata izinin shiga. Bayan ta shiga ta gaida shi cikin girmamawa. Ya amsa tare da sakar mata murmushi ya ce mata, "You can sit." Tana zama wayarta da ke hannunta ya fara ƙara, ƙoƙarin kashe wayar ta fara. Ya ce, "You can answer it." Ɗauka ta yi tare da sawa a kunne. Sallama aka mata tare da faɗin, "Ni ne aka ba saƙo ina baki, gani gareji, kina ina?" Ibtisam ta ce, "Ina ABU, please ka taimaka ka kawo min, ban san ko ina ba a cikin Zaria." Ya ce, "Kai gaskiya ki yi haƙuri ki yi tambaya sai ki zo ki amsa, kuma ki yi sauri don nan da awa ɗaya zan juya Kano."
Ibtisam ta ce, "To, ka ban nan lokaci kaɗan, zan tambayi inda garage ɗin yake in zo." Dr. Kabir idon shi na kan Ibtisam bayan ta kashe wayar ya ce, "Me zaki a gareji?" Ta ce, "Saƙo aka aiko min da shi daga Kano, gashi ya ce ba zai daɗe ba zai koma and." Sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "And?" Ta ce, "Nothing, sir, I'm ready for the task." Tashi ya yi tare da ɗaukan key ɗin motar shi ya ce, "Mu je," tare da yin gaba. Bin shi ta yi da ido tana kallon shi tare da tunanin ina za mu. Ganin ya kai bakin ƙofa bata ko motsa ba ya ce, "I say let go." Tashi ta da sauri ta fito ya rufe ofis ɗin shi. To masu sauraron mu, a nan duka-duka muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku tara ku kasance tare da mu ku ji. Ga fa Ibtisam ta zo rubuta test, amma kuma abin ya zama wai shi zai kai ta gareji da kansa. Menene ke cikin wannan al'amari tsakanin Dr. Jibril da Ibtisam? Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Autar Soyayya YouTube channel na tare da ku a koda yaushe, sannan ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu inda muke kawo muku shirinmu na aure a musulunci, labari mai ban al'ajabi, sannan kuma da kiwon lafiya.